Wallahi ka ci sa abin da yaro kai sai na sharara maka mari. Ba wuta, ba ruwa, ba magani, ba likitoci, kuma a ringa mana a ce wai kyauta aka mana, a ina aka mana kyautan?
Ina wuni, yallaɓai?
I say get out from my office.
Wannan gwamnan da nake tare shi a wajena ni ya fi ubanki.
Abin ya yi yawa. Da ana kama manyan mutane, to yanzu abin ya kama har ga yara ƙanana.
Assalamu alaikum, babban ɗan jarida. Sunana Yakubu Kafi Gwamna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne, Hajiya Rabi.
Kin shiga uku ko gaskiya? Kin gani ko?
To me na yi kuma?
Ki rage abinci ko don saboda lafiyarki.
Me ka maganar lafiya kuma? Ni kalau nake wallahi, in dai ba ciwo kake so ka ja min ba.
Kina daidai da buhun siminti guda huɗu kenan. Ko in ce daidai da buhun shinkafa 'yar Thailand guda huɗu ke kaɗai.
Haba Your Excellency. Ka ce cin mutunci kawai kake so ka yi min. Gaskiya wannan cin mutunci na kawai kake yi wallahi.
Ba cin mutunci ba ne, gaskiya nake gaya miki. Dole ne ki rage cin abinci, dole ki ringa rage ciye-ciye saboda kar kitse ya jawo miki wahala, ya jawo mana wahala baki ɗaya.
Kai baka san ma wani abu ba. Wani abun fa bai fa cika faɗan gaskiya ba. Ɗazu da na hau ka san nawa ya ce? 60. Wallahi ba lalle ma aiki yake ba. Kar ka ga wannan ka ce wai tsaya ma ka ga.
To ba ga irinta ba? Eh? Ba ga gaskiya ba? Wallahi ki daina cin abinci, ki rage cin abinci, ki daina hauhawa. Anyway, zo mu je daga ciki, akwai abin da nake so. Kin san muna da matsala fa. Abubuwa gaskiya sun soma rincaɓewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Sunana Shehu Alfa, shugaban jam'iyya na wannan jiha, kuma wanda ya wakilci kafi gwamna a wurin wannan taro. Hakika, gwamna yana jin daɗin wannan haɗin kai da kuke bashi a wannan jiha, tare da jinjina muku a bisa hoɓɓasa da kuke yi, kuma gwamna yana sane da irin ƙoƙarin da kuke yi, sannan ya yi alkawari zai muku alheri irin wanda ba ku taɓa ganinsa ba. To amma duk da haka an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Gwamna da muƙarrabansa ba za mu taɓa daina neman goyon bayan ku ba a wannan jiha. Sanin kanku ne, ku ne malamai, ku ne kuke da mabiya. Saboda haka ku ne ya wajaba a gare ku ku taimaka mana wurin Wayar da kan al'umma dangane da irin ayyuka da wannan gwamnati take yi. Saboda haka gwamna ya yi alkawari zai ɗauki nauyin malamai tare da our brothers Christian da muke tare da su, su ma za a kai su ƙasan Isra'ila da kuma malamanmu da za a kai su ƙasar Saudiya domin yin addu'o'i don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka gwamna indararo ne wanda baya gajiya wurin alheri.
Masha Allah. Mu kuma za mu tafi mu je mu gaya al'ummanmu su daina zagin shugabanni da aiwatar da su.
Masha Allah. To wannan shi yake nuna mana cewa kun fahimci me gwamnati take so a yi. Saboda haka a gurguje yanzu za mu miƙa muku saƙo na mai girma gwamna da ya bayar a baku cikin yardan Allah. Ai kai malam muna tare da kai. Yawwa. Eh, masha Allah.
Wannan na menene?
Ai kamar yadda aka ba kowa a matsayinka na malami, kai ma haka aka baka. Ba wani abu a ciki.
Ni da su ɗaya ne? Babu mamaki su sun tanada amsa za su ba Ubangiji ranar tsayuwa. Ni ban tanada ba.
Malam Salim, ni fa matsala ta da kai kenan. Jama'a cewa aka idan ka zo gari kaga kowa da bindi, kai ma ka nemi na tsumma ka ɗaura, ko ba haka ake yi? Haba malam. Wannan ai wani al'amari ne wadda kowa a nan an bashi. Ina fata ka fahimta. Yauwa. To.
To gaskiya ba za a yi haka da ni ba. Ya ku waɗannan malamai, ku ji tsoron Allah. Ku sani fa akwai ranar tsayuwa. Ranar da Ubangiji zai tsayar da ku, ya yi muku tambaya ɗaya bayan ɗaya a bisa amanar ilimin da ya baku. Ba ku da amsar da za ku bashi a wannan rana. Babu shakka Allah ya la'anci wanda ya ba da cin hanci da kuma wanda ya karɓa. Kai kuma ina mai tunatar da kai tare da kafatanin makaraban gwamnati cewa akwai gurare da dama da ya kamata a salwantar da kuɗaɗen baitul mali. Asibitoci babu magani, babu ma'aikata, makarantu ba malamai, ba kayan aiki, ba mu da gidajen gajiyayyu, gidan marayu babu abinci, al'ummar gari suna cikin fatara da talauci da yunwa, cututtuka na kashe yara ƙanana. Me yasa gwamnati ba ta sarautar da kuɗaɗenta wajen taimakon mabukata ba da inganta ilimi? Kuna gani duk ya lalace sai dai gurin cin hanci. Kun ga irin ta ko? Kun ga irin ta ko? Matsalar wutar ma har ku bata bari ba, amma kuna ƙoƙarin kashe kuɗaɗe akan aikin da ba shi aka zaɓe ku yi ba. Haba jama'a.
To ga ta ta dawo, sai me kuma?
Kun ji irin ta ko? Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah.
Malami, wallahi kun bani mamaki. I'm surprised at you people. Na gan kun yi shiru, kun amince abin da ya gayyace mu ya fada. Ni dai ina tare da Malam Salim domin na san cewa ba wani addini da ya yarda da ci hanci. To, na bar muku envelope ɗinku.
Rabaran, jama'a ku duba mun irin wannan al'amari.
Yes.
Allah ya taimake ka. Haba. Bismillahirrahmanirrahim.
Bisa yadda na ganka da alamar dai Mun samu haɗin kan duk malaman da suke cikin garin nan ko?
Eh, zan iya cewa haka ne, amma sai mutum ɗaya ne ya ba mu matsala.
Wane ne shi?
Malam Salim.
Kai! Na san za a rana. Ni ban taɓa ganin mutum mai taurin kai irin wannan ba. To wai me yake so ne? In shugabanci yake so ba sai mu bashi shugaban malamai ba?
A'a, ina ai Allah ya taimake ka, wannan ba masu neman mukami ba ne ba.
To me yake so?
Su irin malaman nan ne masu aƙidar su komai sai a yi daidai. Ranka ya komai kuma ai sai dai Allah. Ka gani? Shugaban jam'iyya yake faɗa min a wurin wannan taro da ya je yana ba su kuɗi, kowa yana ba shi, yana karɓa, yana son barka, yana addu'a ta alheri. Yana miƙa masa, bawan Allah nan sai ya buga kafa ƙasa. Ce afa taushi ba zai karɓi ko kwabo ba. Inda yake shiga ba nan yake fita ba. To, ka gani? Amma, Your Excellency, kar ka damu. Za mu yi maganinsa. Hanyoyinmu suna da yawa, in ya san wata ai bai san wata ba. Mu muna da hanyoyi fa kala-kala. Karka damu, Excellency, za mu saye shi. Zai zo hannu.
Ka san dai ba a banza na ɗora maka alhakin na sai da duk wasu manufofi na wannan gwamnati kafin lokacin zaɓe.
Haka ne.
Zan yi maka wata barazana. Idan ban mu samu nasara ba kai ne.
Subhanallahi, subhanallahi. Habaya mai girma gwamna. A bakinka wannan kalma ta rashin nasara take fitowa. Bayan da kanka ka riga ka san cewa mu ba mu taɓa yin wani abu ba tare da mun samu nasara ba. Ai in Allah ya yarda insha Allahu duk waɗannan akwatin sai mun kawo su. Ko da za a rasa rayukan mutanen wurin gabaki ɗaya su, za mu kawo waɗannan kujerun.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Insha Allahu. Ai kai ne gwamna gobe in Allah ya yarda, Your Excellency. Mara kunya ɗan jaridan nan sahabi, ai shi ma na gama da shi ranka daɗe. Na shaƙa masa maƙudan kuɗi kamar yadda aka tsara. Yanzu yana can yana wadaƙa cikin nairori. Kaga shi yanzu bai isa ya ƙalubalance mu ba har ya shigar da wata magana a kafar yaɗa labaru ake.
Kai! Aikinka yana kyau, Yakubu.
Your Excellency, na gode, na gode, na gode sa.
Aikinka yana kyau. Haka nake so.
Na gode, Your Excellency.
Wato yanzu lokaci ne da za mu hana idanmu bacci.
Na'am.
In mun samu biyan buƙata, sai mu koma mu yi bacci har da munshari.
Wannan gaskiya ne, Your Excellency. Insha Allah, Allah zai taimaka mana.
Assalamu alaikum. Malam Sani, barka zuwa.
Ah, Malam Sani.
Barka zuwa.
Barka dai.
Na gajiya.
An yi lafiya?
Lafiya.
Masha Allah, ya aikin?
Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah.
Ah, na ce ya labarin mota kuwa za ta tashi?
To, gaskiya dai mota mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma injin ta ya buga kuma dole tana buƙatar canji.
Subhanallahi. Yanzu ba wata dabara da za a yi ta tashi?
Ai ka san matsalar mota, in dai ta ci inji to fa in ba canja injin nan kai ba fa to ba kai ba zaman lafiya kai da ita.
To yanzu injin zai kai kamar nawa?
Inji dai yanzu ya kai 130,000.
Ɗari da nawa?
Da talatin.
Haba Malam Sani, yaushe abubuwan nan duk suka zama haka?
A'a, ai kafin abubuwa su tashin goron zabi, ka san dala ce ta tashi. Kuma duk inda dala ta tashi za ga duk farashin kaya na hawa. Da 70,000 ake sai da injinta. Amma yanzu saboda sun yi tashin goron zabi, dole haka za a siya in ana so a zauna lafiya da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma manya kenan. To ina ga kuma talaka ƙanana wanda ba za su iya siya ba, su kuma ya za su ce kenan.
To, a halin dai da ake ciki gaskiya a yanzu babu wa'annan kuɗaɗen a ƙasa.
To.
To amma abin da nake ganin za a yi, ina ganin mu bari zuwa nan ko an jima ko goben Allah ya kai mu za ka ji ni.
Allah ya rufa asiri.
Yau, amin, yau ni zan koma.
Allah ya sa kan shi ya fi alheri.
Yauwa, na gode, na gode.
To madalla.
Yauwa.
Ya Idi.
Haba Your Excellency. Gaskiya Your Excellency, ba na jin daɗin ganin da nake maka a haka. Wai me yake damun ka ne dan Allah? Ha?
Kya tambaye ni me yake damuna? Bayan ina matsayin gwamna mai son tazarce? Ai buƙatar maji haji sallah.
Ni da ma na san akwai damuwa a tattare da kai. Tun daga lokacin da na kalli fuskarka, na san kana cikin damuwa. Amma dan Allah menene?
Wallahi 'yan adawa sun samu a gaba. Kawai yanzu yawancin magoya bayanmu sai komawa suke cikin jam'iyyar hamayya. Abin ba daɗi wallahi. Sai cin dunduniyarmu suke.
Your Excellency kenan. Ka kwantar da hankalinka. Kwata-kwata ka taɓa daga hankalinka. Dan zaɓe an riga an yi shi an gama. Kai ne gwamnan gobe insha Allah.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Shin ka manta abin da ya faru ne a baya? Ka tuna fa tun ba mu da mulki muka sha gwagwarmayar nan. Bare yanzu ga mulki, ga kuɗi, ga fawa a hannunmu.
Gaskiya. Gaskiya na manta amma kin tuna min. A gaskiya in ba a so mu dan cancanta ba, ya kamata a so mu dan kuɗi.
Shin ka manta? Dan na ga alaman ka manta. Talakawan ka fa dama tsaba suke buƙata. Kana dan watsa musu shikenan.
To, amma dai 'yan adawan nan ko? Kai! Me kuma zaki?
Ni me yasa kuke min haka ne dan Allah dan Annabi eh? Ko da yaushe sai ku rinka kuntata min a cikin gidan nan? Ni na hana ku cin shan abin da kuke so ne? Naga kowa yana shan abin da yake so ban hana shi ba. Kuma ni sai a rinka takura mu?
To ai mu zaki bari da wahala. Kin san yanzu batun zaɓe ne a gabanmu.
Gaskiya ko? Ya tun Allah taimake ta da ajiya ta kawo ki birni. Kuma daga talaya. A nan ma beki ta beki a tika girma.
Ba na son wulaƙanci ya wali. Duk wanda ya raina ƙauye to tushensa ya raina. Kuma kowa ma ai asalinsa ƙauye ne.
Na ga kamar lanta ya ɓace, auta kika je. Wata nake miki. Na miki watan toya ne ni da ti.
Can ta matse ma.
Tiya kuli, tiya kuli.
Kada Allah ku daina bin mu jarababbu.
Magana titi.
A barka da ƙoƙari. Lafiya, an da lafiya? Madalla. Yawwa.
Kai kai kai, ka ga wata mota a jirgin sama?
Ha ha ha. Kai ka ce ka taɓa ganin jirgin sama a zahiri.
To uban wa ya gaya ma ban taɓa gani ba?
To a ina?
Ka tuna lokacin da muka je birni aka zo aka ba mu labari aka ce jirgin sama ya faɗo shekarun baya da suka wuce?
Kai mutum ya zo ƙarya banza ƙaryan wofi. Kawai ka zo ka samu da ke kana ta gandara kana gandara mutane ƙarya.
A ƙarya nake ma?
Eh, ƙarya ne. Da kai kake haya da ke nake haya.
Kenan yana ma ƙarya.
Iliya, Iliya, wannan ba masoya ka bace Rayya?
Wallahi ita ce. Ita ce. Rayya! Rayya!
Bata ji ka ba. Bata ji ka ba.
Kai ta ji shi. Ta je birni ta yi kuɗi yanzu ina za ta kula shi?
Ai ko yanzu ban ga ta zama ba a wajen tukuba tsiran nan. Bari ma sai na je mata da tsinke huɗu.
Eh? Tsinke na?
Hudu.
Iliya tun da muke da kai ko tsinke ɗaya ba ka taɓa mu ba.
To kai waye kai?
A'a. To dan Allah ko tsoka ɗaya ne ka bani in kori shagon yawo.
Rayya ba da kanka asare.
Wannan haka yake.
Iska na wahalar da mai kayan kara.
Da Allah ku kula min da tukuba tsire na, ina zuwa.
To.
Yawa.
Mu za mu yi ma tun da kai ba haka mana ba.
Ya tafi.
Gaskiya na gaji. Na gaji.
Wannan kawai naku ya yi nita da yawa.
Baka ji sunansa bangon duniya ba?
Kika time.
Na ce bangon duniya muka zo.
Bana tambaka magana. Idan na miki magana bana tambaka magana, kina magana magana hauti na ce ji.
Ai kai ne Yawale da abin haushi. Kai baka iya ganin abu kai shiru, baka iya ganin abu ka ƙyale sai ka tanka. Ga ka kurma amma sai shegen tsegumin tsiya.
Wannan waye?
Wa?
Sannun ku da zuwa. Ai ta kusa da tukuba tsire na kuka wuce, ina ta magana baki ji ba.
Ina ganin ka banza da kai ne. Haka kawai daga gani na sai ka baka dinga kwala min kira kamar wata karamar yarinya. Wai ko me yasa mutanen ƙauye har yanzu ba ku san annabi ya faƙu bane?
Allah baki haƙuri. Wallahi tsabar farin cikin ganin ki shine. Kin san masoyi idan ya ga masoyinsa ɗimauta yake.
Babu shakka kam. Ga kanan cikin ɗimuwa da rashin tunani.
Rayya? Kyallaki yadda kika yi wani fes, kika yi haske, kika yi kyau. Ko a inji aka sake aka wanke. Sai na tuna lokacin da muke soyayya a garin nan. Mu je rafi, mu ebo ruwa a bokiti, mu shiga gona, mu je mu ɗauro kara, mu ɗauro itace, mu je dandali mu sha rawa. Sannan mu fita wajen gari. Bacci kawai ke raba ni da ke. Amma har yanzu ina kan bakata. Insha Allahu sai na mallake ki.
Kai da Allah ni surutun ka ya ishi yana haka. Haka kawai ka cika mun kunne.
Kai malam, ka tiyaye ni. In kana tunkata ka tiyaye ta turi. Ya tun na rada mai mana ruwa da iska tun babballa kan duwatsu da kai wannan garin naku. Ba ni da hankali.
Wannan kurman fa?
Direban gidanmu na birni ne.
Tika ta me?
Ba da kai muke ba. Sako da kayan mu shiga ciki ko?
To bari in taya ku shigar da kayan. Ga wannan tsire ne dama na ce bari in taho miki da shi.
Ba na ci.
Kautan.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa mutanen birni.
Yauwa sannu kaka.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa mutanen birni.
Yauwa sannu kakai. Sannu kakai.
Sannu da zuwa.
A gama tigarwa.
Ok, kun gama?
Za mu duba mota magani ko akwai taula.
Kai, ke ba kya gajiya? Kaya dai kaya kowane lokaci.
Kaka kaya ne babu yawa.
A mai yawan kenan ai Rayya. Kin yi ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Na cika ki da surutu ko gaisuwa ba mu yi ba. Ya mutanen birni?
Lafiya ƙalau, ina wuni kaka?
Lafiya lau.
Ya aiki?
An baro su lafiya?
Sun ce a gaishe ku da kyau da kyau.
To ina ansawa. Kai lallai Rayya binni ya karɓe ki. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kamar an ɓaro ki a leda. Shi yasa kika yi mini wayo kika tafi kika bar ni. Ina ta fama da dabbobi.
A'a. Kaka, to in ban da ke da abinki ta ya za a yi ki haɗa kanki da ni? Ke fa kin riga kin yi expire. Ni kuma yanzu na so tashi. Kun ki haɗa kanki da ni.
To yanzu ba zan yadda ba, ƙafar ki ƙafata, wannan liyafar duniya da ni za a ci ta.
Lallai sannu kaka. A sannu kakai. Bakinki akwai son jin daɗi.
To ke ma ba ki son jin daɗi?
Ai ina so mana, baki ganni ba ina ta.
An gama tigarwa.
Oh, kun gama?
Ba komai mota.
Sannun ku da aiki.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Yi haƙuri kaka, kin san kurma. Kai kuma ka dinga magana a hankali mana, baka ga tsohuwa ba ce?
Doguwa. Ba doguwa ba ce, na ga gadeliya ce, ai ba doguwa ba ce. Na ga gadeliya.
An ce tsohuwa, ka dinga magana a hankali mana.
To.
Ina wuni? Lafiya lau.
Ina wuni kakai?
A a a a wata sabon gani yau a gidan nan. Tun da Rayya ta bar gidan nan na daina ganin ka, sai yau da Allah ya sa Rayya ta zo shine ka zo. To sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni? Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Ya iyayen naka?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya kowa da kowa?
Kowa da kowa lafiya kaka.
Ya su ya gwalgwal?
Duk suna nan lafiya.
To madalla. Sannu.
Ga tsiren da na taho miki da shi kin bar shi a can. Rayya, ya kamata a ce kin ci ko ɗan ƙaƙa ne.
Na ce ban ci. Na ce ba na so.
Ka
Ke fa matsala ta da ke kenan Rayya, ba a yi miki gwaninta. Ina laihin wannan bawan Allah? Tun da kika shigo garin nan ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ko gurin sana'arsa ya kasa zama saboda ke.
Zafi zafi.
Ai in ba a ce Allah amfana ba kuma ba za a ce mai Allah tsine ba. Sannan ka kaje, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Yawwa.
Kar ki damu. Yawwa.
To ni zan koma, na baro tukubar tsire ta ba kowa a gun.
To, to, to shikenan.
Yawwa.
Da an yi magana ya ce tukuba, kai ka ce wata tukuban arziki ce.
Kin gan ki Rayya, fita ido na na rufe. Wannan bawan Allah tunda kuka tashi tare kuka tashi ku faɗi ku tashi tare. In na hana ki ma zuwa gurin shi kuka kike min, yau shine ya zama abin gudun ki.
To ke yanzu kaka fi sabilillahi sai a ce ba zan faɗi ra'ayina ba haka kawai dan yana kawo miki cin hancin tsire sai a ce ba zan faɗi abin da ke raina ba.
Kin ci ubanki yau da na same ki da kin yaba ma aya zaki. Ni zaki cewa an kawo min cin hanci?
To ai ke ce kaka in ban da ke da abinki soyayyar ƙuruciya fa muka yi, ni yanzu ina ni ina wani Iliya mahauci. Yanzu na fi ƙarfin shi.
Yawwa, nan ƙofar gida, nan ƙofar gida. Yawwa. Yawwa yayi. Yawwa, nawa ne kuɗinka?
200.
200. Haba malam. Nawa ce tafiyar? Tafiyar da muka yi ai ba ta da yawa ba, ta fita ₦100 ba.
Yallaɓai, abubuwan ne ka san komai ya ƙara kuɗi yanzu, mai ya ƙara kuɗi, kayan abinci sun tashi. Idan ba mu ɗan ƙara wani abu ba mu ma ka ga taya za mu haɗa balas ga kuɗin cefane.
Kai, lamari na wannan ƙasa. Ungo ba ni canji.
To godiya nake. Yauwa, gashi yallaɓai.
Yawwa.
To na gode.
Allah taimaka. Allah ba da sa'a.
Amin, na gode. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, alhamdulillah, gashi nan ma ya zo. Ina ka shiga ne haka muna ta kiran wayanka ba ta shiga?
Eh to, ina jin watakila ko gurin da nake ne ba sabis, shi yasa da kuka kira bata shiga ba. Ya dai? Na gan ku a tsitse. Na ɗauka magana kuɗin haya ce kawai. Kuma ba sai ƙarshen wata yayi ba?
Sabi yayi sabon labari ne zo mana. Wai gidan nan wai kuɗin haya shekara 2 za a biya. Shekara 2. Yanzu shi.
Kada ku ga laifina. Mai gidan ne ya fito da wani tsari sabo fil na biyan kuɗin haya. Cewar daga yau shekara biyu za a riƙa biya. Kuma wannan tsarin zai fara ne daga wannan shekarar da muke ciki.
A gaskiya in aka yi haka ba a yi mana adalci ba. A rasa lokacin da za a fito da wannan tsarin sai lokacin da mutane suke cikin tsanani ga talauci. Ko ba ku san halin da tattalin arzikin ƙasa yake ciki ba ne? Kuma ni babu inda aka rubuta cewar za mu biya kuɗin shekara 2 a lokacin da zan karɓi gidan nan a wajen ku. Yanzu haka motata tana can ta injinta ya buga ta ₦130,000 sannan za ta tashi. Sannan ku kuma kun zo da wannan batun, ina kuke so talaka ya sa ransa?
A'a, kaga sahabi, wannan abun fa ba laifina ba ne. Ni ma ɗan aike ne. Amma me zai hana sahabi mu ba ku notice nan da ɗan wani lokaci kaɗan sai ku tashi? Tunda wannan gidan da kuke gani akwai sama da mutum biyar a yanzu haka suna neman gidan nan. Ba wai na faɗi haka ba ne don wannan ba, sai don kar a takura muku ko?
Haba malam. Ba kuma da azaki ba fa. Sai ka ce ku zo gidan nan. Shekara nawa kenan? Shekara 2? Haba malam. A duyin wana.
Baba ƙyale shi, ƙyale shi. Rabu da shi. Ka gane? Shikenan kawai. Ina ganin abin da za a yi, a ɗan bani nan da ɗan wani lokaci in Allah da zan je in samu kuɗin zan biya. Za mu bayar.
Hakan yayi, muna jira amma.
Ba damuwa. Ku yi haƙuri. Komai zai zo ƙarshe insha Allahu.
Allah ya sa haka. Allah ya taimake ka.
Baba ba mu yi magana ba ma. Da ka ce na biyo da na taso daga wajen aiki na biyo.
To Sabi da ma magana kenan ita ce da ma da wannan. Ta wurin haya. Ai je fita kenan bayan ka fita da dare. Aka bugo mu waya. Kuma shi kuma Allah sa kun gama da shi.
Allah ya iya mana.
Amin.
Allah ya sa.
To in ban da ke da abinki kaka, so nawa ina zuwa a ranar kuma ina komawa a ranar. Ke dai kawai ki ce min yau rigimar ki ta motsa.
A'a, kwana ɗayan da zaki min kwalli kwal na ji daɗi a rayuwata.
Ba za ki gane ba. Kin san na bar abubuwa da yawa a birni kuma duk abubuwan gidan nan ni fa nake tafiyar da su. Komai yana hannuna, ina tafiya yau, ina kwana ɗaya cak. To abubuwa komai ya tsaya cak.
Haka ne.
To amma kar ki damu.
Zan zo miki zuwan da zan yi nan gaba. Sai kin gaji da ni kin kore ni.
Ni kaka? Ya jika ta ya kwalli kwal da Allah ya bani. Ai ko shekara za mu yi ba za mu taɓa gajiya da juna ba.
To shikenan, yanzu dai bari mu zo mu tafi kada mu dare.
To shikenan, nagode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Amin kaka. Amin. A'a. Kai ya wale. Ba kun gama sallama da kaka ba, ka tafi mana, me kake jira?
Kika ta me?
Na ce ba kun gama sallama da kaka ba, kun gama? To ka tafi mana.
Mun yi tallama. Mun yi tallama.
To
Na ma ke sai tanyi saboda eh mota zo ki
Wai, kina ƙoƙari sai da kika sa dai yayi min magana.
Haka yake wallahi ka.
Yana min ihun nan kunne na kamar zai ɓarke.
Haka yake. Bari mu zo mu tafi.
To shikenan.
Kar mu dare.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya Rayya, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya tsare.
A Rayya, kun fito?
Kai kuma zaman me kake yi a nan?
A na zo ne mu yi ban kwana, duk da yake an ce dai rabo da masoyi ba daɗi.
Kai, kai. Na shiga uku. Na haɗu da alaƙaƙai.
Rayya, ni ne alaƙaƙai?
Kaga. Dan Allah dan Annabi Iliya ka ƙyale ni. Haba. Ta ya za ka baro gurin sana'arka ka zo kana takura man kana damuna? Dan Allah ka koma wajen tukubar tsiranka, yanzu haka ma kwastomominka suna nan suna jiranka. A'a.
Allah huci zuciyarki. Dama na zo ne mu yi ban kwana. Allah kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya.
Kai kuma gani nan zuwa, uban 'yan wutan ciki. Haba ya wali. Wai kai me yasa baka da haƙuri ne kwata-kwata?
Kin ta ne ba na jira kuma ba ni ba a jira na. Ko kin manta?
Wayyo. Wayyo Allah na, na shiga uku da wannan muryar naka mai kama da injin markaɗe.
Magana ce ce. Kika te me?
A'a. Cewa ne ina son jin muryanka tana da daɗi sosai. Ina so. Ta da motar mu tafi. Yawwa, ina nama ne yake?
Kika te.
Nama, nama, ina nama?
Nama.
Naman da Iliya mahauci ya ba da a kawo mana.
Ni na do na ni kika ce ba kya ci ni kuma na tinye shi.
Haba Sabi, sau uku kenan nike zuwa neman ka bana samun ka.
To kuma ko sallama babu ballantana gaisuwa kin zo kin fara faɗa?
I'm sorry o. Raina ne ya bace, amma kuma ba haka muka yi da kai ba. Lokacin da nike baka bashin kayan abinci, ce mun za ka bani a wata can, ga wata ta kare, ga wannan watan ma ta kusan rabi.
Eh haka ne, na sani. A yi haƙuri Iyabo. Kin dai san halin da ake ciki. Wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. To amma insha Allahu ƙarshen watan nan zan tattara kuɗinki in baki duka.
Promise?
I promise insha Allah.
Okay o, I'll be going, but lokaci kada ya zo ka ce ba kuɗi.
Insha Allah. I promise.
Okay, sai anjima.
Ya kake cin yanka bibbiyu?
Magana ce ce.
Ya kake cin yanka bibbiyu?
Ina aka ce a tiyan kaɗa?
Yanka ɗaya ake ci fa.
Ni ba kina dai tiyan kaɗe duwa biyu. Ba kina yan kaɗe yake te duwa biyu.
A'a gaskiya wallahi yanka ɗaya zaka dinga ci.
Ba kina ba ya tiyan kaɗa. In ke bakin ci dai tiyan kaɗa. Ni na dai tiyan ka biyu har duwa uku.
To wallahi baka isa ba, yanka sai dai a raba naman nan. Baka isa ba.
Alaba.
A raba kowa ya ɗauki kasan shi.
Kika ce alaba. To alkuran baka da dukiya. Na baka da dukiya. Ke nace ba ka ci naman nan ba. Kuma yanzu kin dokin ɗiba kin ci. Ni nake ban ci nama ba ko an mutu alkuran barin ci ba.
Gashi nan idan ba za ka ci ba ka bar shi.
To a kin laba kuma na ki yafi na yawa.
Eh na ji, kakka ci, ka jira na nawa ya fi naka yawa ko ka jira in na gama da nawa kan naka zan da.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, yallaɓai.
Yawwa, yau sanninki. A Bara'atu Lahaf ko?
Eh, ni ce.
Very good. To abin da ya sa na ce a kira min ke don gabatar miki da ƙudurin wannan asibitin namu. Ungo. Ungo mana. Wannan takardar ki kai ta a makarantarku domin mu asibitin nan mun kore ki.
Na shiga uku.
Because ba za mu yadda ki jawo mana matsala ba. ‘Yata, ina so in baki shawara, ki riƙa iya bakinki. Kin ji ko?
Yallaɓai, don girman Allah ka taimake ni.
Ya isa dakata.
Wallahi tsautsayi ne.
Ya isa. Tashi ki tafi makarantarku. Su suka san yadda za su yi da ke.
Me ta faruwa? Kina mummuɗa, kina murmurɗa take ba na ganewa. Me faru? Lafiya? Me ta faruwa?
Tsaya, tsaya.
Ba fa gudu nake ba, a hankali nake tafiya.
Ka taka birki.
Ki kalli malai da ke gani 50 nake tafiya.
Ka tsaya na ce.
Taya.
Taka birki, taka birki.
Na taya.
Akwai ruwa a cikin boot ko?
Rawa, ba na rawa.
Akwai ruwa a cikin boot na ce?
Ruwa. Akwai ruwa a but, akwai ruwa.
Eh, ruwa. Buɗe mun boot.
To. Je na fi shiga, da yake buɗe, da yake buɗe na
Ka buɗe mun boot. Ya wala ka fito ka buɗe mun mana.
Me ta faruwa ne? Me faru ne? Kutulu ba, a ta kati take di. La la. Allah, kullai.
Wayyo.
Bara'atu. Haba Bara'atu. Yanzu saboda Allah tun da al'amarin nan ya faru, baki da aikin yi sai na kuka?
Haba anti. Dole na yi kuka. Saboda na shiga tsaka mai wuya. Asibitin da nake aiki ma an kore ni. Ta ya zan zana jarabawa ƙarshe ba practical? Na shiga uku, anti.
To duk laifin wane ne? Ai duk laifinki ne. Saboda tsaba iya yi da son a sani, kika haɗa baki da ɗan jaridan da baya son gwamnati, kuka ɓata sunan gwamnati. Maganin mai shishigi kenan.
Wallahi ba na yi haka don ci zarafin wani ba ne. Ni kawai na faɗa abin da ya faru ne. Ni ba san haka abin yake ba fa.
Maganin mai shishigi kenan akan abin da bai shafe shi ba.
Kai.
Allah ya kiyaye gaba. Ki daina kukan haka nan.
Ka cuce ni, ka cuce ni.
Subhanallahi, Bara'atu. Me ke faruwa?
Sahabi, me yasa za ka karya alkawarin da ka ɗaukan min?
Subhanallahi, me ke faruwa? Me ke faruwa, Bara'atu?
Ko ma me ya faru ka fi kowa sani tunda kai ka aikata hakan.
Dakata, dakata, dakata. Na ji, dakata, daina kuka, daina kuka. Please, ina son za mu haɗu.
A ina za mu haɗu?
Mu haɗu a Albarka Restaurant.
To, gani nan.
Yauwa, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa, malam.
To, Dakta, dakta.
Na'am, ka dawo?
Na dawo, ana ta fama da.
Wallahi sai yanzu?
Allah na sai yanzu.
Ya jama'a?
To alhamdulillah. Ya ɗalibai, ana ta fama da karatu da jarabawa ko?
Muna ta fama da su.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Allah ya taimaka.
Amin. Malam, dubi yadda ka koma. Duk ka yi baƙi, ka rame, kamanninka duk ya canza.
Ƙwarai da gaske. Amma kar ki manta, duk mutumin da ya ɗau ɗamara zai taimaki al'umma, to ƙalubale iri-iri zai ci karo da su.
Amma ka tuna, lafiyarka da rayuwarka yana cikin hatsari. Kuma ba za mu iya ja da gwamnati ba.
Duk da haka, ai ita addu'a ba abin da ba ta magani, kuma Allah shi ne mai ba da mulki ga wanda ya so. Don haka, ina ga addu'a ita ce abar da ya kamata mu riƙe.
Allah ya mana jagora.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Me kake so ka ci?
Na farko dai ina son ruwa, dan akwai zafi a garin kin sani.
To.
Sannan duk kuma abin da kika ga ya kamata ki dafa, wannan na baki free hand.
To
Ai ke ce mai gida.
To shi kenan, babu damuwa. Bari in je in kawo maka ruwa mai sanyi.
To insha Allah, na gode.
Yawwa.
Wallahi Bara'atu, ba wanda na sanarwa da sunanki. Haba, wannan wata amana ce da na ɗauka miki da ke tsakanina da ke. Ni ina ganin sai dai in wani ne ya je ya faɗa musu.
Ko ma dai menene, na cuta, Sahabi. Korata aka yi fa daga asibitin da nake practical. Kuma sanin kanka ne ina da babban matsala idan har ban yi wannan practical ɗin ba a school. Kuma ga tsangwama da nake fama da ita a gida. Na rasa inda zan sa rayuwata na ji daɗi, Sahabi.
Ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ki sani haka gaskiya take. Duk wanda ya shirya faɗarta, to ya shirya wa ƙalubale makamancin wannan. Amma idan ya yi haƙuri, a ƙarshe shi ke da riba. Ki daina damuwa a bisa wannan abin da ya faru.
Ta yaya zan daina damuwa da halin da rayuwata take ciki?
Ta hanyar tuna cewa Allah yana tare da ke, domin kuwa shi yana son masu gaskiya. Ki ci gaba da haƙuri, Bara'atu. Haka gaskiya take. Duk wanda ya zaɓe ta a wannan zamanin, to tamkar yana faɗa da rabin duniya ne. Amma idan ya haƙuri, a ƙarshe shi ke da riba.
Shikenan. Insha Allahu zan yi amfani da shawarwarin da ka bani.
Masha Allah. Fatan wato nan gaba idan na zo za ki bani haɗin kai ina neman wani taimakon.
Wa? Ni? Allah ya kiyaye. Ni in ƙara hirar ɗan jarida? Ai ni idan ka ga na ƙara hirar ɗan jarida, kai ba ma hira ba, tsayawa ni da ɗan jarida. Wallahi sai dai in soyayya muke.
Hello? Lafiya lau, ranka shi daɗe. Da Allah idan ba damuwa ina son magana da kai, please. Ok, kamar wajen ƙarfe nawa kenan?
Hello, DCO. Wata gawa kuma? A ina? Shi ma kwakwalen mai idanu? Oh my God. It's okay. Ina nan zuwa, ina zuwa. Eh. God.
Babban ɗan jarida Sahabi.
Ranka ya daɗe.
To bismillah mana shigo.
A'a. Ai ba ma sai na shigo ba. Kuɗaɗen ka ne na dawo maka da su. Gashi nan ban ci ko kwandala ba. Na gode.
Sahabi. Wannan yaron ko baya da hankali ne?